Harkar polygamy, auren sama ga mata ɗaya, shi ma kai ne an mai da shi wani abin aibantawa. To ku musulmi, ku da kuka tawaye 'yancin mata, babu gender equality cikin musulunci. Mace an ce ta aure namiji ɗaya, ba ta iya auren namiji biyu ko uku ko huɗu, amma shi namiji ya aure mace ɗaya, biyu, uku har huɗu, to kenan ya fi ta daraja. Wajen shaidu an ce namiji na iya ba da shaida, ita ko mace mata biyu su ne ke matsayin shaida. A haka za a bi a ce an yaƙi musulunci. To sai ka ce mai wajen haƙƙi ga haihuwa, wajen haƙƙin haihuwa, wa ke da advantage? Mace ke da advantage nan. Mace tana da 75%. Ka fi son mahaifiyarka sama ga mahaifi musulunci ne. Kashi 75 na soyayyarka ga mahaifa ka ba shi ta ga uwa, uba ka ba shi 25%. Nan uwa ba tafi ba. Uwa cewa aka aje ta cikin gida a kawo mata abinci ta ci ta sha. Kai namiji kai ke fita wajen neman abincin. Ai ba wanda bai san yadda neman abinci yake da wahala ba. Nan wa ya fi advantage kuma? Wa ya fi advantage? Mace ta fi advantage ko? Ta fi samun sauƙi. A aje ta sarauniya sagada aka aje a kaso a kawo mata ta ci. Har waƙoƙi suke su da kansu, su da suke sun sani suka ce maza bayan mata ne. Ko ba haka yake ba? Tare da ka auri mata huɗu, to bawan mace huɗu haki. Ba fin su ne kai ba, bawan su kake su huɗu. Da ci da sha da sutura duk sai ka je ka nemo musu. An fahimci wannan? Sannan menene ci gaba cikin ka aje gudan cikin gida, ita kenan ta kai, ka koma kana bai 15 ko 20 waje. Mutumin da ke ta faɗa akan ƙanenai zai ƙara mata, na ce ban ba ƙananka shawara ya ƙara ba ni ma kaina, saboda bai da jari, bai da abin ɗaukar nauyinsu. Ƙa'ida ce kana da abin ɗaukar ɗawainiyarsu, ba ka da to ka yi haƙuri da wadda kake da ita. Wanda ma bai da mata bai da abin ɗaukar ɗawainiya, me annabi ya ce? Ya yi ta azumi, fa innahu lahu wija'un. An gane? Da haka wanda duk bai da alba'a, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda bai da alba'a ba zai aure ba. To balle kai kana da guda. To amma zuwa ka ce baka ko mai magana, ka kashe hulɗa da shi, ka kashe mi da shi, ni ciya ba daidai ba ne. Ya faɗi ya rantsi da Allah, matan nan tashi ita kaɗai yake tare ita, ko matan nan nashi su kaɗai yake tare da su. Sai gashi yana tare da mata bila haddin waje waɗanda ya nema, kuma yana kan neman wasu. To shi adalci, ka aje mace cikin gida ka koma kana neman wasu mata waje, shi ne adalcin? Ko kuma ka zo ba a ɗarma aure da mace ba, ka tare da ita ku zauna ta haihu, shi ne adalci? Akwai 'yan ƙwallo waɗanda yau ya zauna da wannan ta haihu da shi ya rabu da ita, jikinta ya fara tsohewa kenan ko? Gobe ya koma ma waccan ta haihu da shi ya rabu da ita, ya sake tsallaka ya koma ma waccan. Akwai Cristiano Ronaldo, haka yake ko ba haka yake ba? An zarge shi da cewa ya yi wani laifi, kaji ana faɗin wannan. To akwai ire-ire ne suna nan da yawa, ba su ma auren, balle su zauna da mace guda dindindim. Sannan akwai matar wani ɗan ƙwallo da ta faɗi, ai babu abin da yake da ciwo irin tana tare da miji ya ha'ince ta koma ta bayan fage ya koma yana neman wasu mata. Da haka na ya gwamma ya kawo mata wasu cikin gida su zauna su san cewa tarayya suke da shi. Amerika da sun ka fito ma da polyandry marriage, mace ɗaya ta aure namiji huɗu. Yau tana wajen wannan, gobe ta ce mato Sheikh Abdul Qayyum na yi wajen mai gida na guda Usama. Jibi ta yi wajen Usama ta ce na wajen Malam Aminu. Gata ta fito ta ce na wajen Kaoje. Mace guda ce ki yawo Haka da hau da auren hautsi ne, kuna zaune gida ɗaya, ku biyar maza, mata su biyar, kowa bai da kawai yau wadda tafi burge ka cikinsu sai ka jawo ta. Don haka gobe ka ja mata Usama, ya ja ta Ka'oji, jibi ta Abdulkayyum, ya ja ta Malam Aminu. A haka suka fito tarihinsu. Bahaushe ya ce in ba a san asalin kolo ba sai ce da Makka yake ko ba Ƙuraishi ne. To a haka suka fito kuma a haka suke. Wannan matar ta ce to ita akan haka ba za ta iya zama da mijinta ba, ta ruta mai takardar saki, don su ma mata na saki can. Ta sake shi, aka je kotu aka raba aure. Kuma idan aka raba aure sai an ɗibi maƙudan kuɗi cikin aljihu ne an bata. Aka bata don ta bakanta mai, ta fito wani night club ta yi rawa tsirara. Abin da ya ɓata mishi rai, ya taɓa ƙwallon shi, da bakin wannan lokacin duk abin da ya rage shi ya ɓata kariya ta ƙwallon shi. Ɗan ƙwallo ne na ƙasar Ingila wanda ake kira Ashley Cole. Ɗan ƙasar Ingila, shi ya faru gare shi haka. Akwai ɗan ƙwallon abin nan, mi ake kiran wannan ƙwallon da suke bugawa a rami can gaba, sai a buga ƙwallo sai ta faɗa cikin rami? Golf ko? Tiger Wood. Shi ma irin haka, shi an mafarin kariya ce ta lalace ta wannan ƙwallon. Shi ma ya je aka same shi da scandal, sex scandals, yana tare da wasu mata, wanda ya sa matar shi ta zo ta yi faɗa da shi har ta sake shi. Aka zo dai daga ƙarshe abu ya lalace mishi. To akwai ire-iren wa'annan abubuwan ga sunan birjik. Wani ɗan nan Najeriya, ɗan Sakkwato, ya je US, ya shiga wani shago, mata aure. Abinka da ɗan Najeriya, yana shiga sai ya fitar da bandur guda na dala, sai kama ƙida. Ganin haka duk sai hankali wanda a ciki ya tashi. Ya ce ma jawo shi ɗaya aka kawo shi cikin wani ɗaki aka aje cikin sto. Ya ce wallahi mata kwaɓe riga ɗaya ta kwaɓe komi, ta koma tsirara tana nuna mishi yana da shawa saboda ta kuɗi ga hannun shi, mata aure fa. To a zauna haka ana haka shine mafi alkhairi. Mai haka yana da bakin suka musulmi wanda yake tsalkake mahaifa. Can fa da yawa in an haifi ‘ya'ya sai an komo ana DNA fingerprint, bai yarda da ɗana ba ne, sai an komo ana DNA fingerprint saboda a tantance ɗa naka ne ko ba naka ba ne. Ga matan nan sun yawa akan hanya suna ta tsiraici. Don haka ga waɗanda suke da hali kada su ɗauki suka, wanda ke da ɗaya ya koma biyu, mai biyu ya koma uku, mai uku ma ya tumfaye ta huɗu. Allah ya ce ya yi, bai yi ma kowa laifi ba. Amma ga wanda bai iya ɗaukar ɗawainiya fa, to ya je nemi sana'a mai ƙarfi. Ɗaukar lalurar mace ba wasa ba ne, musamman cikin irin wannan yanayin da muke ciki, wanda duk da islamiyya ka kai yaro yanzu sai an ce na registration fee. Ba haka yake ba? Sannan yan wata ya yi ƙare kuma sai ka biya kuɗi, ko kuma in tam ya ƙare sai ka biya kuɗi. Ga makarantar boko, ga sauran abubuwa nan na yau da kullum na rayuwa. Ba za mu so al'umma mu ta cika da area boys ba, a zo a yi ta haifuwa ‘ya'ya ba ka da yadda za ka yi da su. Dattijo ne bai taɓa riƙa wasu kuɗi masu yawa ba, aka ba shi naira 250,000. Yana da mata biyu, yana da ɗa 17. An ba shi naira 250,000, me zai yi? Kawai sai ya koma bakin ƙofar gida, kira wanzami, aka karkare mai fuska tas kamar dutsen guga. Ya zo na murmushi, ai yanzu wannan yaucen in an buge shi sai a game shi da wancan kicin, yana hidda shi gifa. Kun ga sai a kawo wata ita ma. Wace ce? Akwai wata zawara na wadda ke kai da komo cikin unguwa, ita ce ya hango.
Ita ce za a ƙara da dubun nan 250. Ga yara ba su da karatu, bai iya biyan kuɗin makaranta, suna ta wagara cikin unguwa da makamantansu. Su kun ga irin waɗannan suke sa musulunci ana suka shi ko? Ya zo ya tara matan bai da yadda zai yi ya ciyar da su, ya tara 'ya'yan bai da yadda zai yi da su. Nan zuwa gaba su zama area boys su addabi mutane cikin al'umma. To ba haka ake nufi ba. Wanda yake da hali da ya bar muna su su ta yawo cikin unguwa, sun girma ana lalata da su, to gwamma ya zo a aure su ko? Wanda yake da hali matuƙa kuma ya yi kwaikwayo da Annabi Muhammad. Akwai wadda ta fi mijinta ya mutu ya bata da marayu. Ba haka Annabi ke yi ba? Duk matan Annabi gabaki ɗaya budurwa ɗaya ce, ita ce Ummul Mu'minin Aisha. Sai a ɗauke su a rage mana su, ya ɗauke su da ita da marayun, ya aure ta ya riƙa marayun. Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini ko? Ya ce ni da mai ɗaukar ɗawainiya mai ciyar da marayu kamar haka muke gobe kiyama cikin aljanna, kamar wannan yatsan da wannan yatsan, haka suna zuzuzu da Annabi a cikin aljanna. Don haka sai a samu hanyar ɗauke marayu. Kai kanka gobe mutuwa za kai ka ban naka marayun ko? Sai a samu wani ya ɗauke maka. Bisa ga abarsu ga hannun uwa tana neman musu abin da suka ci. Yaro bai da lafiya, wancan an koro mata shi da makaranta, wannan kuma gashi ya ɗarmi aniyar lalacewa, tana so ya za a yi ta kai shi makaranta shi kan shi, tana cikin wannan ta faɗa can ta faɗa can. Wani ya zo ya gitta mata kuɗi, to ga 20,000 nan, amma ina neman ki lalaci. Wanda daga ƙarshe in ba Allah ya tsari ba ta aikata. An fahimci wannan? Da yawa ana samun irin wannan. To da ta komo sai ta yi lalaci ta ciyar da ɗiyanta. Kuma akwai musulmi waɗanda ke da hali, to ga su ɗauke ta. Kada ka ɗauka wai ka ɗauki irin waɗannan ɗumumuwan na Yahudawa cewa ai ka ɗauko ma kanka fitina mai yawa da sauransu. Allah ya baka arziki, idan kai mai ɗa'a zai ƙara maka. Ka ɗauka ka je ka yi, a rage mana su, ya zanga unguwa in an zo ana biɗar zawara ma sai an yi yawon biɗa ba a samu ba. Budaren da sun taso kuma an ɗauke an aure. Ko kuma samari musulmi ku je a yi ta sana'a. Al'umma ba ta yi sai da sana'a. Ba ku da sana'a, ba mai jin daɗin ya ɗauki ɗiya ya baka. To idan ya baka ɗiya ka cishe ta kaka. Kwana biyu ka kasa ciyar da ita, kamar mai ta gida ka aje, ka koma ka kama gabanka. Ba mai sa wanda ya ɗauki ɗiya ta bayar aure gobe a ce ta sake dawo mishi. To ma dama babu abinci, babu hanyar neman abincin nan za ta iya zama? Don haka sai dole an tashi an nemi sana'a. Sannan al'umma roshewa take in kowa ya koma ɗanci ma kwance, kowa ya koma ya kwance bai da wani aiki da yake yi, al'umma roshewa za ta yi. Don haka tashi a je a nemi sana'a. An fahimta? Karatun Bukhari da Muslim bai hana sana'a. Ka ɗibi lokaci ka je makaranta a faɗa maka Bukhari da Muslim, ka ɗibi lokaci kuma ka je ka samu wani 'yar sana'a da kake yi, ka samu taro sisi na shigo ka, ta yadda za ka iya ɗaukar ɗawainiyar mace. An fahimci wannan? Don haka al'ummar musulmi, addininmu is a perfect religion, bai da inda ake iya suka shi. Rauninmu ne yasa har aka ga akwai wani wuri inda ake iya suka mu game da addininmu, amma addininmu shi ya tsare al'umma. Idan mace kake nema ka je ka yi aure, amma ka komo ka taskace naka ɗiya cikin gida, ka zura ido in za su fita duk kana nan ka zura ido, amma kana can waje kana neman ɗiyan wasu. Kai ba ka son ai da naka, amma kana neman na wasu ko? Shine Yahudawa ke yi, kuma shine suke tarbiyyantar da mu akai. Ka je neman ɗiyan mutane can waje, kai kuma ka zo ka tsare naka. Yanda ka tona ma wasu asiri, ka nemi ɗiyan wasu ka je ka lalata, wala ɗiyanka ko cikin baki kake sa suka fita da su, iyaka ɓoyo annan ko?
Nan cikin bakinka sai wani ya bi su ciki ya lalaci da su. Don haka in an bi musulunci sai lalacin ya ragu cikin al'umma, kuma ya tafi ga baki ɗaya, al'umma ta samu rahamar Allah, al'umma ta samu kwanciyar hankali. To amma ma dama ba a bi haka ba, wallahi za a cimma hasara. Rayuwa ce ta Yahudu, wadda duniya kullum ƙara yamutsewa ta kai, daɗa biyarsu ake yi, rayuwar na ƙara yamutsewa ko? Ana daɗa biyarsu, rayuwa na yamutsewa. Tashin hankali da fitintunu na ƙara yawa a doron ƙasa. To dole na sai an dawo an bi addinin musulunci. Dole na sai an dawo an bi gaskiya. In ba a bi gaskiya ba kuma aka ce za a ci gaba da tafiya inda ake tafiya, to a jira a ga abin da za a gani na sakamako. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wawaye daga cikin Banu Isra'ila, su ne Yahudawa da munafukai, za su riƙa cewa wai me ya juyar da musulmi game da alƙiblarsu, allati kanu alaiha, wadda suka zamo a kanta. Suna amfani da harshe suna son su cutar da musulmi, suna farfaganda cewa Muhammad yanzu ya canza addinin nashi gaba ɗai. Wancan manzancin na farko yanzu ya rushe shi, yanzu sabon manzanci ne yake yi. Wancan manzancin Baitul Maqdis ne alƙibla, wannan sabon manzancin kuma Ka'aba ita ce alƙibla. To sai Allah ya ce, ƙul, ka faɗa musu, suwa waɗannan wawayen da suke ƙoƙarin aibanta ka. Wanda malamai suka ce duk mai ƙoƙarin gitta ma shari'ar Allah ko ya faɗa da ita wawa ne. Duk da yake shi wawa yake dibin musulmi fa, to amma in an dibi zahirin al'amari shine wawa. Shine wawa na ƙarshe wanda ke gitta ma al'amarin Ubangiji. Sai ka kwatanta, musulmi mu mun ce Allah ya yi mu, muna biye da Ubangijinmu ko? To su kuma yau sun ce a'a, ɗan Adam ya samu asali ne ta ƙarƙashin abin da ake kira organic evolution. Organic evolution. Suna amfani da theories irin theory of natural selection ko na Charles Darwin. Asalin mutum suka ce daga mi? Daga biri. Mu mun ce asalinmu daga Annabi Adam muke. Asalinmu daga Annabi Adam muke. Shin mu ne wawaye ko ku wanda ka dibe ce kakanni ne an koma can asali ne birai ne? Wane ne fi zama wawa? Wanda ke gani yanzu ashe shi an koma ga kakan kaka kakan kaka za a cimma da kakanni ne suna birai. Don haka sai ka auna ka gani. Wanda ke dibin asali ne ya samu asali daga biri, kai da ke dibin ka samu asali daga annabin Allah. Ko a nan ka auna, wane ne wawa? Da aka ba su waye ba, wawaye ne. Kawai an shafa musu wani fenti ne kurum. Shi musulunci an shafa mai baƙin fenti. Da nesa sai aka nuna ma ai shine wauta, shine da sauransu. Su kuma su da an wawaye na asali sai aka nuna ma su ne wayayi. Yana a cikin wannan surar ta Baqara, wa idza qila lahum aminu kama amana nasu.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce idan aka ce musu aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani. Ku yi imani kamar yadda su as-Siddiqul Akbar suka yi imani. Qalu, sai su ce, anu'minu, muna yi imani, kama amana sufaha'u, Kamar yadda wawaye suka yi imani? Muna imani, imani irin na wawaye? Suwa suke nufi da wawaye? Ibn Kasir Alhafiz ya ce suna nufin wawaye sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ala a'aha innahum humu sufaha, su ne wawayen. Su ne wawayen, don haka ashe su ne wawayen binasil Qur'an. An fahimta? Binasil Qur'an su ne wawaye. Binasil Qur'an, nasi ne na Alqur'ani cewa su an wawaye. To shine Allah ya ce kul, ka faɗa musu, lillahi al-mashriq wal maghribu. Al-mashriqu mahudar rana, wal maghribu da mafaɗar rana, lillahi na Allah ne. Juya alƙiblar da muka yi, daman wa ya ce mu dibi Baitul Maqdis? Allah. Kuma yanzu ya dawo ya ce a'a, ya canja alƙibla daga Baitul Maqdis ya mayar da ita ta koma ga Ka'aba. To da gabas da yamma da kudu da arewa duka nashi ne. Da duk abin da ka gani cikin gabas da yamma ɗin da kudu da arewa duka na Allah ne. Dukkanin halittun da ke cikin duniya ga baki ɗaya na Allah ne. Gabas da yamma ɗin, sama da ƙasa, dama da hauni, ko ina na Allah ne. Mu ɗin na Allah ne, kuma shi muke bauta ma. Shi ya ce mu dubi masallacin Baitul Maqdis mai sallah. Sannan daga baya ce ya canja muna, ya ce ya mayar da mu mu dibi masallacin Ka'aba mai sallah. To mai da'a sai mi? Ko mu masu cewa sami'na wa ata'ana ne? Ba masu tsayawa suna aunawa da hankalin kansu ba ne. To idan aka ce kaza, shi kaza fa, ashabu ara'aita ko? Mu ba ma cikin ashabu ara'aita. Ka samu muqaddama na Sunanud Darimi, ba mu da lokaci. Ka duba ƙarƙashin cikin muqaddama, za ka ga yadda malamai suka yi kace-kace da ashabu ara'aita. Suka ce ko Iblis shi ya abin da ya halakar da shi. Allah ya ba shi umarni, to shi ya tsaya yana nashi gani-gani. Yana haɗin to idan na bi umarnin Allah ne kaza, to shi kaza fa, idan ne kaza shi kaza fa. Wannan shi halakar da Iblis. Abin da kawai ake so gare ka, saƙo ne daga Allah. Allah ya ce a juya daga masallacin Baitul Maqdis a dibi masallacin Ka'aba. To ka yi kamar yadda sahabbai suka yi a masallacin Quba. Mai ba da labari na cin musu ya faɗa musu, sai suka juya. In a nan Najeriya ne sai mu ce liman na can yamma yana ba da sallah, an yi sahuhuwa, nan take liman ya juya ya kalli gabas. In ya kalli gabas kuma ya tsaya yanda yake, to baya zai koma. To aka juya, aka yi juyan waina, aka juya, aka juya, liman ya dawo gabas. Ya ci gaba da limantan mutane. Ko mutane cikinsu babu wanda ya kawo tunanin to in an ce kaza to shi kaza fa, to in an ce kaza, babu wanda ya nashi gani. Tunda dai an ce aya ta sauko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su babu ruwansu da wani bincike. Annabi ya ce ai to za mu yi. Hikima Allah shi ya san hikimar da ya sa ya haka. Sun yarda da cewa Allah ya fi su sani. To amma yau mutumin yau da ke ganin cewa kamar ya ɗara Allah sani, idan Allah ya ce ayi abu kaza, sai ya tsaya yana wani tunani, to in an ce kaza fa, to shi kaza fa, to shi kaza fa, to kana ƙoƙarin ka nuna cewa kamar Allah da ya ce ayi bai yi shawara ba. Da ya yi shawara ya tsaya ya bincike ire-irenka, da kun gyara mishi, kun gwada mai yadda ya kamata. Don haka cikin abin da ake ɗauka ga wannan ayar, cikin fikihun da ake ɗauka cewa da an ce ma horo daga Allah ko kuma daga manzon Allah, to ka ce sami'tu, na ji wannan horon, wa ata'tu, kuma na yi da'a. Don haka kul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, lillahi al-mashriqu, mahudar rana ga Allah take, ta Allah ce, wal maghribu, da mafaɗarta. Ko babu abin da ke faruwa tsakankanin mahudar ranar zuwa mafaɗarta face da sanin Allah, face kuma yadda ya tsara. Ya fi kowa ilimin abin da ke cikin waɗannan wuraren. Shi ya halicci wasu mutane farar fata, ya halicci wasu baƙar fata, ya halicci wasu jar fata, ya halicci yare daban-daban, yare dububuwan yarurruka, ya kawo su ya ɗora a doron ƙasa. Ya fifita wancan akan wannan, ya fifita wannan akan wancan.
Ya kawo abubuwan da ɗan adam ke buƙata ya rayuwa ga baki ɗaya ya ɗora a doron ƙasa. Ya bambanta yanayin wancan ɓangaren da yanayin wannan ɓangaren. Ya yi wancan garin waɗanda idan azumi ne ba su buɗe baki, rana ba ta faɗuwa sai 12 dare, sannan ƙarfe 3 kuma asuba ta yi. Ya yi wa'yancan waɗanda a'a sai sun kwana 3 da daddare sannan su kwana 3 da safe. Haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi al'amura ne daban-daban, ya tsara duniyar shi yadda yake so. Ya yi wasu sai su yi wata 6 cikin sanyi, a cikin dare, cikin sanyi, ga dare ga ƙanƙara na sauka, sannan su zo su yi wata 6 da rana, alhalin kasancewa yanayi yana ɗan ɗumama. Ka kalla ka ga kai wata 6 cikin dare, gari ya ƙi wayewa, sannan kai wata 6 cikin safiya dare ya ƙi yayi. Allah ya yi su. Ya halicci wasu planet ma wajen wannan duniyar tamu, wanda wani wuri za ka je ka shekara 200 safiya ba ta waye ba, cikin dare kake. Wani gurin ka shekara 200 cikin dare kake, safiya ba ta waye ba. Wani wurin kuma safiya dare bai ba. Wani gurin cikin dare suke sarmadan, safiya ba ta waye musu. Wani wurin kuma da rana suke, dare bai yi har abada. Allah ya yi halittun shi ga sunan daban-daban, ya aje su, shi yake gudanar da su. Wannan duniyar idan ka ɗauke ta cikin malakutu samawati wal ard, idan ka ɗauki wannan duniyar ba ta wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin wagga duniyar tamu, mi ta tare ƙwayar gero cikin duniyar mu, faɗin duniyar mu. To haka nan cikin universe, alam tamu duniyar, idan an jefa ta bata ma kai girman haka ba. Kuma duk shi ke gudanar da mulkin waɗannan wuraren gabaki ɗaya. Babu wata ƙwaya azara wadda za ta samu ko wadda za ta salwanta a cikin face da ilimi ne, face kuma ya ba da umarni. To wanda a haka shi zai baka umarni ka tsaya bincike, kai me ka sani cikin duniyar ta kama me ka sani, balle har ka fita wajen duniyar ka je ka sano wasu abubuwa na daban. Kwanan ka nawa a duniyar ma, balle wanda yake dawwamamme bai da farko, kuma wanda ba zai yi ƙarshe ba. To ƙul ka faɗa musu lillahi al-mashriq wal maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Allah shi ya gwada mana wannan alƙiblar ta Ka'aba kuma ya shiryar da mu zuwa gare ta, ko muka yi imani. Waɗanda ko bai nufin su shirya ba, ba za su bi wannan alƙiblar ba. An fahimci wannan? Za su koma suna nasu gane-gane, suna nasu ƙirfaɗi. Haka lamari yake. Don haka ya uwa musulmi, aya tana karantar da mu cewa duk abin da ya zo muna daga wurin Allah kada mu tsaya wani bincike-bincike, mu imani da shi. Sannan ayar tana karantar da mu cewa Allah Maɗaukakin sarki na da cikakken iko ne ya sarrafa bayan shi yadda ya ga dama, yadda ya ce a yi haka za a yi dole, bai tsaya bai da shawarar wani. Aya kuma tana karantar da mu cewa duk lokacin da Yahudawa da sauran majibintansu suka samu wata ‘yar dama ƙalilan, to za su yi ta cutar da musulmi da halittansu. Kun ga dama ce ta juya alƙibla, su yi amfani da ita suna ta aibantar da annabi. Sannan wannan na nuna Allah masanin gaibi ne. Tun gabani ya juyar da alƙibla ya ba annabi labari, idan na juyar da alƙibla to wawaye za su riƙa questioning dan me aka juyar da alƙibla. Kaga Allah alimul gaibi ne. Sannan kuma wannan ya nuna Allah na tattausa, yana lallausa zukatan musulmi ta yadda cuta ce za ta zo musu, bai bari sai da ta zo ba, sai sanar da su gabanin zuwan cutan. Ya ce gabanin in canza muku alƙibla, in ni canza alƙibla to wawaye za su yi ta aibanta ku. Ku san da wannan, kada sai abin ya faru cutarwar ta zo muku kwatsam ba tare da sanin ku ba, don haka ku ɗau shiri. An gane? Kaga Allah yana son muminai kenan. An fahimci wannan? Su kuma muminai na gaskiya Jikokin su As-Siddiqul Akbar, duk abin da Allah ya hukunta za su yi aiki da shi, babu objection. Za su ce sami'ina wa ata'ana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sa karatun da muka ya zamo sanadiyar tsira gare mu, kada ya zamo sanadiyar halaka gare mu.
Rahmatullahi wa barakatuh. Babanku da yake so na, ina roƙon Allah ya kaunace shi dan wannan, kuma Allah ta'ala ya sa tambayar da zan amsa za ta isa zuwa ga kunnensa. Sannan kuma da yake fata Allah ya sa ku zama iri na, ku yi koyi da ni, ina roƙon Allah ta'ala ya sa ku fi ni albarka. ‘Ya'yanmu duka Allah ya sa su fi mu albarka, su fi mu amfani a cikin al'umma. Idan muka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi fil Umma na babban malamin hadisi marigayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama ya ji kansa, a hadithi na 3400 ƙarƙashinsa ya yi sharha da ta haƙiƙi na hadisan da ke magana akan wai a ƙara aure idan talauci ya damu mutum. Ya yi magana mai tsawo akan menene matsayin waɗannan hadisai, cewa in talauci ya ishe ka to ka ƙara aure, idan ma ba ka da kuɗi ka ƙara aure. Har ga Allah, a magana mafi inganci waɗannan maganganu ba su tabbata ba a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa ƙarƙashin namban hadisi na 3400, babu wani hadisi ɗaya da ya inganta. Ɗaya daga cikin hadisi akwai wanda an ce na Jabir bin Abdullah ne, cewa ja'a rajulun ila nabi yashtaki alfaqa, wai wani mutum ya zo wajen fiyayyen halitta yana kukan talauci, fa amarahu ay yatazawwaj, sai fiyayyen halitta ya ce je kai aure. Wannan hadisi idan muka duba Mizanul Itidal na Imamu Zahabi rahmatullahi alai alhafiz, ya ce a cikin isnadin hadisin akwai wani mutum mai suna Sa'id ibn Muhammad. Sa'id ibn Muhammad kuma ba a karɓan hadisinsa, don a wurin malaman hadisi akwai manya-manyan illoli idan suka shafi mutum hadisinsa ba a karɓa. Akwai alkadhib, na biyu akwai at-tuhuma bil kadhib, na uku akwai alfisk, na huɗu akwai albid'a, na biyar akwai aljahala, na shida akwai fashil galath, na bakwai akwai kasratul gafla, na takwas akwai su'ul hifzi, na tara akwai ibhami, na 10 akwai mukhalafatu thiqat. Waɗannan duk illar da aka samu tare da mutum, to hadisinsa a ka'ida ba a kafa hujja da shi. Ko a samu mutum da ƙarya, ko ana tuhumarsa da ƙarya, ko kuma da fasikanci, ko kuma ƙirƙiran abin da fiyayyen halitta bai mai da shi addini. Ko na biyar ya zama majhuli ne. Majhulin mutum shine wanda ba a san shi ba, ba a karɓan hadisin wanda ba a san adalcinsa da nagartansa ba. Akwai waɗanda suke da gafala, akwai waɗanda suke da rudani idan suka yi magana, abin da aka daban, abin da suke reporting daban, ko da mutanen kirki ne ba a karɓan hadisinsu. Akwai waɗanda suke da wahami, yawan rudewa. Akwai masu mukhalafatu thiqat, duk inda suka yi magana suna saba waɗanda suka fi su adalci da kuma ƙarfin hadda. Akwai masu su'ul hifz, mummunar hadda, in ya ɗau ya haddace abun ya zo sai ta kawo ta upside down. Duk waɗannan illoli in suka faru da mutum, a ka'ida ba a karɓan hadisinsa. Don haka shi Sa'id ibn Muhammad, Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa ba a karɓan hadisinsa. Daga cikin malaman da suka ce ba a karɓan hadisinsa akwai irin kaman Abu Hatim, ya ce ba a karɓan, ba a kafa hujja da shi, laysa bi shay'in fil hadith, a hadisi ba a dogaro da maganarsa. Ibn Hibban rahimahullah, duk da iya da sauƙi a wurin karɓan maganganun mutane, amma duk da haka da ya zo kan Sa'id ibn Muhammad iya magana sai ce Sa'id ibn Muhammad la yuhtajju bi hadithihi, hadisinsa ba abun a kafa hujja ba ne. Idan muka duba cikin koda Ahadithul Qasas, shafi na 89, akwai maganan Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa hatta asar da aka kawo na cewa wai wani ya zo ya samu fiyayyen halitta ya ce talauci ya ishe shi, ya ce ƙara aure, ya ƙara ta biyu, sake zuwa ya ce ƙara ta uku, ya ƙara ta uku, ya ce ƙara ta huɗu, ya ƙara ta huɗu, wai daga baya sai ya arziki. Ya ce wanda ya kawo hadisi ɗin hadisin ƙarya ne. In an ce hadisin ƙarya zama maudu'i ne ma kenan, saboda a ka'ida da'ifin hadisi shi rauni yake da shi, mawdu'u kuma hadisin ƙarya ne ma. Illarsa ta fi ƙarfin a ce da'ifi ne, don da'ifi yana iya yiwa idan hanyoyin suka yi yawa, in ma ya koma hasanun Li ghairihi, ko ya zama sahihun li ghairihi a wani hali, duk yana iya yiwa. Bai zama li zati, amma yana iya zama li ghairihi a wurin malaman hadisi. So ala ayi halin, in an ce mawdu'i ne, to kawai kai tsaye zaka ce ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibnu Kathir rahimahullah, ko a tafsirin Qur'ani, in muka duba a tafsirin Qur'ani al-Karim a volume na 6, namba na 53, yayi magana cewa dukkan hadisan da suka zo akan a dalilin talauci a ƙara aure ba su inganta ba. To yanzu kaddara a ce a dalilin talauci ka ƙara aure, yau kana Abuja ana baka 70,000, in ma an yi implementing 70,000 din. Shikenan, kana da iyali a Nyanya, mace ɗaya da 'ya'ya uku, nawa kake biyan haya? Nawa ne kuɗin makarantansu? Nawa ne abincinsu? Nawa ne maganinsu? In ka ƙara aure, na za ka yi ta? Haba, shari'a fa da hankali ake yi. Ta ya za a yi fiyayyen halitta, shugaban masu hankalin duniya, ya ce kana cikin talauci ka ƙara aure? Mu yi ta haifan 'ya'ya ba karatun addini, ba karatun zamani, babu tarbiyya, wani ma ba a san ina ɗan yake kwana ba. Kawai mu haifi 'ya'ya shekara 4 zuwa 5 mu je mu zubar da su, mu ƙara aihuwan wasu. Haba jama'a, ai ko da hankali ka san bai dace da hankali lafiyayye wannan ba. Har ga Allah, fiyayye shari'a ta masu hankali ne, kuma addinin Musulunci ya karantar da mu mu haihu, mu 'ya'ya da yawa, kamar yadda ya zo cikin koda littafin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil, hadisin farko ya tabbata: "Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyama." Ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Amma mu kiyaye, fiyayyen halitta zai alfahari ne da mutane masu nagarta na ƙwarai, wanda suka san addini, suka san rayuwa, jama'ar da suke amfanar da al'umma ba su cutar da al'umma ba. Da Allah, ta ya za a yi manzon Allah ya alfahari da kidnappers? Yanzu don Allah hankalinka ya kama zai alfahari da bandit? Don Allah zai alfahari da terrorist gobe kiyama? Ka tambayi kanka, waɗanda suke sace mutane a cikin Northwest ɗin nan, Katsina zuwa Zamfara zuwa Sokoto zuwa Kebbi zuwa Kaduna, don Allah in a cikinsu akwai musulmi, akwai wanda zai zo filin kiyama manzon Allah ya kalle shi ce wannan nawa ne? Haba jama'a, haba. Ai zai yi alfahari da 'yan ƙwarai ne. A babin kyautata zato, in an ce aran ma mahaddacin Qur'ani ne, za mu kyautata zaton manzon Allah zai alfahari da shi don ya haddace Qur'ani, ko ba mu san wani abu na kabira tare da shi ba, muna mar zaton alkhairi. Amma ba zai yi mu haifi 'ya'ya ba yadda suke ba, kuma Allah ya wajabta mana ciyar da su, tufatar da su, ilmantar da su, ba su wajen zama, ba su magani, kuma ba mu yi wannan ba, mu ba su kara zube, kuma a je filin kiyama ya ce wannan nawa ne? Ba ga inna a'tainaka al-kautsar ba? Hadisai ne nawa ne wanda za su zo shan ruwan alkautsar ya kore su? Har ma aka kore su, ya ce ai jama'a ta ce, a ce ai bayan ka sun canja, sai ya ce fasuhukan lahum, tir da su, su tafi su bani wuri, ba ruwana da su. Haba jama'a, aihuwa ba aihuwa ne kadai akan mu ba fa. Ɗaukan nauyin 'ya'ya wajibi ne, ilmantar da su wajibi ne, tufatar da su wajibi ne, ba su abinci wajibi ne, karantar da su addini da karatun zamani a yanzu yana zama wajibi ne, koya musu sana'a na iya zama wajibi ne, koya musu ɗabi'un ƙwarai wajibi ne. So ba zai yi kawai a yi ta haihuwansu kara da muna kafa hujja da maganganun da ba su tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ba. Allah yana iya baka arziki dalilin aure, saboda idan kana da iyali, Allah ta'ala yakan iya sa ran da ka aure ta ya zama budget ɗinta ya dawo gare ka. Amma wannan iya nufin in kana da halin ɗaukan nauyinta ne, ba ka dogara da hadisai da ifai kawai ka zo ka yi ta kinkima wa fiyayyen halitta abin da bai tabbata ya faɗa ba. Shari'a ta ɗora nauyi, babu wanda zai auren farko ma sai wanda ke da halin ɗaukan nauyi. Ƙur'ani ya gaya mana in ma ba ka da halin ɗaukan nauyin iyali, to ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka. In baka da halin ma, Ƙur'ani ce ko ta farkon ne ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka daga falalarsa. To ta ya za a yi kawai ka yi ta ƙarawa? To tunda babanku na jin magana, baba, muna maka fatan alkhairi, Allah albarkaci zuriya. Amma waɗannan maganganu bisa ga binciken malamai ba su tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma wannan sadaki da aka kai, in ba zai zama matsala ba, ina ba da shawari a karɓo shi. In kwa ba haka ba, a saya a biya kuɗin makarantar yara da shi. In kuma akwai matsala ya tabbata, tunda an san baban, to tunda na san sadakin bashi aka ci, to ni da arama za mu biya bashin sadakin, za mu biya ka, ita a bar mata ta yi. Allah ya buɗa maka daga falalarsa kuma ka shirya sosai na ƙara auren, to insha Allah aka gayyace kuma za mu je Mu ɗaura aure kuma mu yi walima da.